Wai kuwa kuna da masaniyar cewar gwamnatin tarayya ko NNPC ba su ne suka ƙara farashin man fetur ba? To amma ta yaya hakan za ta kasance? A halin yanzu dai man fetur ya shiga kasuwa ne tare da nema wa kansa da kansa farashi. Matatar mai ta Dangote kuwa wajibi ne ta yi kasuwa domin riba, tunda dai farashin gangar mai ya zarce dala 70 a kasuwar duniya. Hakan ne ma ya sa ya siyarwa da kamfanin mai na NNPCL man fetur naira 898 kowace lita. To amma fa akwai yarjejeniya tsakanin NNPCL da matatar mai ta Dangote, wanda matatar ta ce za ta dinga samar masa da lita miliyan 25 a kowace rana, kuma aka fara daga ranar 15 ga watan Satumba. Sai dai a ranar Asabar 14 ga watan Satumba na shekarar 2024 matatar ta Dangote ta rubuta wa NNPCL wasiƙa cewar lita miliyan 16 kacal za ta iya samarwa a kowace rana, saɓanin miliyan 25 ɗin da ta amince a yarjejeniyar da aka yi tun farko. Kenan za a samu giɓin lita miliyan 8.2. Daga ranar da aka yi yarjejeniyar cewar matatar mai ta Dangote za ta fara ba da fetirin ranar 15 ga watan Satumba har ya zuwa 17 ga watan Satumba, lita miliyan 5.8 kacal matatar ta samar fa. Wannan na nuni da cewar cikin lita miliyan 50 da ya kamata Dangote ya samar cikin kwanaki biyu, an samu giɓin lita miliyan 44.2 wanda zai baiwa NNPC. Alhali kuma kamfanin NNPC ya dinga bayar da wasikar lamuni, wato letter of credit, na cewar a baiwa matatar mai ta Dangote kuɗin lita miliyan 25 a kowace rana. Anya kuwa a samar da wannan ƙanƙanin mai hakan zai rage ƙaranci da wahalar mai da ake fuskanta a Najeriya? Tun daga bara kuɗin da ake sauke man fetur a Najeriya ya kai naira 1,100, amma kamfanin NNPC ke cike giɓin domin jama'ar Najeriya su dinga samun mai kan naira 620 kowace lita. Gara basa kenan. Har sai da ta kai ta kawo fa kamfanin NNPC ya farga bayan da ya gano cewar giɓin da yake cikewa domin jama'ar Najeriya su samu man fetur cikin sauƙi ya yi yawa. Har yanzu dai babu tabbacin cewar kamfanin NNPC ko gwamnati su ne suka ƙayyade farashin da matatar mai ta Dangote za ta dinga siyar da man fetur. Wato kenan matatar da kanta ne suka saka farashin man fetur ɗin kuma suke siyarwa da kamfanin NNPCL akan naira 898 kowace lita. Ko da yake ma sanin kowa ne cewar tun farko an so a siyar da man daga naira 900 zuwa sama, sai dai kamfanin NNPCL ya dage da sa baki cewar wajibi ne a dawo da shi naira 898 kowace lita. Kamfanin mai na NNPCL ya buƙaci Dangote ya saida wa sauran dillalan man fetur matuƙar suna da buƙata. Babban dalilin da yasa NNPCL ke siyan man fetur ɗin wajen Dangote shine domin tabbatarwa da 'yan Najeriya irin gatan da yake musu a baya. Wai a ina aka samo labarin cewar matatar Dangote ta so ta siyar da man fetur kan naira 600 kuma gwamnati ce ta ƙara farashin? Tun da farko fa matatar Dangote ta so siyar da man fetur ɗinta ne akan kuɗi naira 900 zuwa sama. Amma kamfanin NNPCL ya yi turjiya har sai da kamfanin ya amince zai siyar masa akan naira 898. A hakan ma fa ya wuce tataccen da ake siyo shi da dala kuma a ƙasar waje. Wai shin mun lura da haka? Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.